Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon sauran, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ib Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon sauran, kamar yadda muka saba gabatar muku da shirin ra'ayin matasa kowane mako, shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Shirin ra'ayin matasa namu wannan mako shine wanda irin zanga-zanga da aka yi a garin Tilaberi, wanda har shugaban ƙasar ma ya zo a garin Tilaberi, wanda 'yan ƙasa daban-daban kamar 'yan jiha duka baki ɗaya Nijar, wanda sun ba da goyon baya dangance da irin zanga-zanga, su yi zanga-zanga dangance da abin da ya faru a garin Tilaberi kenan. Wannan yana nuna mana kenan al'umma makansu ya fara haɗuwa kenan. Irin haka ake so kenan. Idan inda a cikin farko haka muke, da duk wani abu zai zo shi sami mu a ƙasar mu ba. Yanzu misali a ce dan makwabcinka ya samu wani abu, sai ka yi kwanan ka kai kenan baka damu ba. Kamata in dan makwabcin ka ma ya samu wata matsala, ya kamata ka taimaka mai, ka taya shi dan kana da abin da zaka yi mai, ka gyara mai kenan. Duka a haɗa kai a yi abu guda, shine a daidai. Ba amma wai dan Tilaberi ya samu matsala, kai ni ai ba jiha ta ce ba, sai kai shiru ka ni wa dan jiha ta na. In kai dan Maradi ne, sai ka ce kai dan Tilaberi ne, ai ba jiha ta, kuma alhali duk ƙasa ɗaya ce, uwa ɗaya uba ɗaya kenan. Idan abin shahi dan Tilaberi ko shahi dan Ta ko shahi dan Doso ko dan Difa ko dan Agadas ko dan Yamai, kamata ne a haɗa kai duka a yi zanga-zanga, a yi magana baki ɗaya. To shine za mu tattauna a wannan mako insha Allah. Ku tarbe mu a cikin shirin namu kenan insha Allah. To masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda muka muku alƙawarin za mu shiga cikin shirin namu ga dangane insha Allah. To malamin namu ne Malam Suleiman da yake kaiwa baƙo fuska bace, kowa ya san ka, amma akwai sababbi masu shigowa, ya kamata a ce ka sake gabatar da kanka a bakin masu kallo da saurari kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Suleiman Asman.
To masha Allah, Suleiman Usman, tambayoyin da za mu yi, kasan da abin da ke wakana a ƙasar Nijar dangance da jihar Tilaberi, wurin hayaniya da ake ta yi, wanda kuma gaskiya masha Allah na ga abu wanda burge ni, wanda ban sun fito su ma sun nuna zanga-zangan su dangance da abin da ya faru a garin Tilaberi, wanda har shugaban kasa ma ya zo garin Tilaberi kenan. To menene zaka ce dangance da irin wannan abu da yake wakana a ƙasar Nijar a can jihar Tilaberi kenan?
To masha Allah, a'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Lallai wannan abu da matasa na 'yan Nijar ma zan ce.
'Yan Nijar baki ɗaya.
Dan ba za a ce 'yan jihohi ba. Saboda domin shi gaskiya abin da ya wakana, wannan zanga-zangar sun kai ta suna neman kwanciyar hankali a cikin yanki na Tilaberi. Gaskiya wannan hakan na kamata a ce duk ɗan ƙasa ya yi.
Gaskiya ne.
Saboda shi ga kowane lokaci shi abu in kai la'akari, idan an ka ce maka matsala ta faru ga yanki na ƙasa na jiha, to ba wai jihar ta ɗaya shafa ba, duk ƙasa ta
ƙasa ne ya shafa sosai ma, gaskiya ne.
Saboda yanzu mutanen mu suna la'akari da wani abu guda, sai in ce misali yau ni idan matsala ta huce kaina, to tana so ta faɗa gidan kuma Ba haka ba ne.
Fara gidan kowa. Ba haka ne
Ya kamata a ce yau in makwabcin ka, in kai ka koshi da abinci yau, to ka samu makwabcin naka ma shi ma ka wadatar da shi inda hali.
Gaskiya, gaskiya.
Amma yau ya kamata a ce makwabcin ka in shi na cikin wani yanayi, kai da an makwabci ne ka riga ka mai ɗauki, kamin wani shiga yan uwa ne su zaka su kama ɗauki, tunda kai da an makwabcin shi, kai ka hi zumunta da shi bisa ga yan uwa ne wanda an na nesa.
Gaskiya
Tunda wani abu iya kan da makwabcin ka misali, kamin a ce yan uwa na nesa su zaka, kai ka riga ya bashi gudunmuwa.
Wannan haka yake.
Masha Allah. To yana da shawa ni saƙon da zan tura zuwa ga 'yan mutanen mu na ƙasar mu na Nijar duka baki Gaskiya wagga turba da matasan mu sun ka ɗauko, ita ake ce ma turba ta gari, ita ake ce ma haɗin kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ba dan kun ba, gaskiya ya kamata a ce ga ƙasa in an ka ce an kai ma jiha guda abu kaza, to ƙasa ta taru ga baki da al'umma cikin ƙasa su nuna ɓacin ransu.
A yauwa wannan shine ci gaba.
Kenan wannan shi ne ake ce ma haɗin kai.
Gaskiya ne, amma ƙasa ba za ta taɓa ci gaba babu haɗin kai.
Abun ya zan shi ake ce ma haɗin kai. Kenan duk inda aka ga ayi wa jiha kaza ayi mata abin da bai kamata ba, to ya kamata a ce ga baki ɗaya sai a taru mu ƙasa duka al'umma na ƙasa a nuna ɓacin ranmu, mu hito mu yi zanga-zanga saboda a samu a gyara, tunda kowa ya san gaskiya yanzu in kai la'akari shi abu abin da kama yanki na Difa da yanki na Tilaberi, yau tsawon shekaru masu yawa na babu kwanciyar hankali wannan Wanda ya kamata na a ce suna da gaskiya, gwamnati gaskiya shi diba shi gani.
Duka aka taru. Wannan haka yake, gaskiya. Sosai ma.
Ya kamata wannan yankuna da ake fama da matsaloli kala-kala, yana da shawa a ce gaskiya an ɗauki mataki wanda ya kamata a ɗauka domin a ba su kariya.
Wanda ya kamata a ɗauka Wannan haka yake.
Saboda in kai la'akari bayan Allah gashi ka dibi da rashin kwanciyar hankalin ga da akwai sha'ibu, amma kana ji kana gani yanzu a ce mishikar suna jangali shi ta ko ake zuwa ana amsa. Misali jangalin da ake zuwa ana amsa na bisa shi da na al'umma.
Ba a taɓa huta shekara ba a zo an ka amshi wannan jangali ba.
Gaskiya.
Kaga ko bai dace ba.
Gaskiya ne kai, bai dace ba.
Ya ko kamata dai ƙasar da jihar da ya kamata babu kwanciyar hankali, in ana biya gaskiya, bai kamata a ce ana biya ana zuwa ana amsa jangali.
Gaskiya wannan bai dace ba.
Misali.
Gaskiya bai dace
Kenan ya kamata a ce gwamnati shi diba wanga korafi da sun kawo, wanga abin ga taro da sun kai na zanga-zanga, wanga magana ce da ya kamata gwamnati shi diba shi gyara a samu maslaha.
Gaskiya ne.
Saboda wanga yankuna ka diba ganin matasa 'yan uwayenmu na da kannanmu da yannanmu mata ke wahala cikin wannan abubuwa. Yanzu in kai la'akari wannan jihohi da babu kwanciyar hankali, hatta da tsadar rayuwa ta yi wa cikin wannan jihohi.
Sosai sosai, haka ne wannan.
Saboda ka ga yanzu misali sai ka zo ka isko wannan jihohi yadda ake sai da tiya hatsi wannan jiha ba dai ake sai da jihar da ake kai kwanciyar hankali.
Wannan haka yake.
To ka gani.
Gaskiya ne wannan.
To amma in muka yi la'akari kuma su waɗanga ma'aikata na cikin gwamnati wanda in kai la'akari suna da musashen da suke ba su a ƙauyukan na ana kula musu.
Wannan haka yake.
Ana kiyaye da su wannan su ba makiyaya su yi musu kiwon musashen su da yan uwa da abu na arziki.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Abu na arziki, gaskiya ne.
Kenan ya kamata a ce wannan sako ne wanda ya kamata muna tura ga gwamnati shi samu shi gyara.
Gaskiya ne.
A samun mu bayan Allah nan kwanciyar hankali. A kare su saboda ita matsala an san inda take.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kenan tsakanin inda 'yan ta'addan ke shigowa zakuwa a shigo Tillabéri, ba mu wuce tsakanin mu iyakan mu da Mali ba mu wuce kilo 100 ba. Amma jima ma ai ci ai dogon kilo Dogon tahiya ba a wuce kilo 100 ba.
Ai dogon ma tahiya sosai.
Ta nan na suke bullowa, amma bai kamata yan ba dai a ce abubuwa na ƙasashen mu ba tsakanin frontière da frontière a ce babu jami'an tsaro cikin wannan wuri.
Gaskiya ne, akwai matsala wannan.
Bai kamata ba.
Wallahi gaskiya akwai matsala.
Ya kamata inda iyaka take hududu a ce akwai Wanda ya kamata su kula tunda su ta wannan hanya ta yan ta'adda suke samun damar shigowa.
Akwai iko, yawwa. Ta nan ne mana. Ta nan ne mana.
Kenan yanzu ya kamata a ce 24 sur 24 a samu waɗannan jami'an tsaro suna tsare da wannan iyaka.
Gaskiya ne.
Duk inda za su gano wani motsi da su da shi ba kenan sun sani.
Sosai ma.
Tunda ta wannan fannin nan suke samu suna shiga zaka suna tutan bayan Allah wanda ke cikin gonakinsu suna neman abin da suka ci.
Ai duk ƙasashen da kake gani, kowace ƙasa tana da jama'an tsaro wanda suke bakin iyaka wannan huɗu wanda 'yan ta'adda ba za su shigo su ba.
Madalla, yanzu misali kana ganin in baka misali da ƙasar da muka cika ta Libya, ai ba ta yiwa na ka shigo cikin iyakan Libya ka huce ke ka ce baka samu jami'an tsaro wannan wuri ba.
La akwai gaskiya akwai Akwai wuya.
Abu na wanda bai kamata ba. To don Allah za ni saƙon da nake tura da gwamnati, wanga zanga-zanga da al'umma ɗan son kai, gaskiya na yi goyon bayan wannan wanga zanga-zanga sosai, saboda gaskiya hakan ga shine ake ce ma lalle mu ɗan Nijar yanzu mun fara haɗa kan baɗai, mun fara zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda duk ƙasashen da ka gani, yankin Laraba na, yankin Tura na, Afirka ta Europa ta duk gaba ɗaya, yankin Laraba, Asiya, duk inda ka ga an ka ci gaba, to da haɗin kan nan aka ci gaba, Sha'ibu.
Haka ne wannan.
Dole na sai an haɗa kai na ake ci gaba. To gaskiya matasan mu da sun kai to sun ka nuna bacin ransu, sun kai zanga-zanga bisa ga wagga matsala, ni ina goyon bayan su 100%, kuma hakan ga shine ake ce ma kishin kai.
Wannan haka yake.
Haka da sun kai shine ake ce ma kishin kai.
Sosai ma.
Domin ya kamata inda muna haɗa ko da yaushe kanun mu suna haɗe, wallahi wasu abubuwa dole na mun jima da mun ka ci gaba.
Gaskiya da tun farko Gaskiya da tun farko, Gaskiya da tun farko Nijar duk kowa an haɗa kai.
Bisa duniya. Madalla.
Wannan jiha, wannan ba wani bambancin kabila.
Shine.
La kai buzu ne, la kai bahaushe, la kai ba'adare, la kai wani iri.
Masha Allah, amma mutum kada ka yi tunani ka ce wai kai yanzu abin ga tun da bai haɗa unguwarka ba, kai baka sa ana yi ba. Duk abin da aka ce ya shahi Tillabéri, ya shahi Zinder, ya shahi Maradi, ya shahi Tawa, ya shahi Agadez, ya shahi Difa, duka ƙasa ɗaya ce, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, dukkan musulmai muke.
Duk musulmai muke.
Gaskiya ne.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi da uwan musulmi ne. Kenan dole na mu tallafa.
Gaskiya ne.
Dole na inda don mun ga abin da ba daidai ba, ya kamata na a ce mu taso kanmu da kwarkwatan mu in za mu Duka duka.
Duka a haɗu a yi. In ma a mutu tare ne duka a
Madalla, a hinto duk gaba ɗaya, babu wanga matasan Zinder, wanga na Maraɗi, wanga na Tawa, wanga na Tillabéri, duk gaba ɗaya da za mu hito a ƙasa ta za mu nuna muna.
Gaskiya ne. Ai kai irin abin da ke kawo ƙalubale a ƙasa, misali a ce ƙasa, jiha guda ta samu wata matsala, sai ka ga jihohin duk ba ruwan su kai. Wannan dama su masu babbi ne, dama su ɗan rikici ne, sun ga jama kansu kai ta mutun su.
To ka gani Haka nan Sha'ibu ba a haɗin kai.
Ka gani? Yawwa, gaskiya ba haɗin kai.
Domin in ana haɗin kai, dole na a ce yau in abu a matasan mu na Difa misali, in matsala ta same su, mu matasan Tawa mu jiya musu ciwo, matasan Maraɗi su jiya musu ciwo, na Zinder su jiya musu ciwo, na Niamey su jiya musu ciwo. To shi ne ake ce ma haɗin kai. In mun ka haɗa kanun mu gabaki ɗaya, to sai a kai wani mataki wanda ba a batan mani.
Gaskiya ne. Sai kuma wani abu wanda shi ma yake ci min tuwo a ƙwarya, kamar Nijar zai ganin ƙabiloli kamar wannan ni kai wannan bahaushe ne, wannan buzu ne, ko kuma wannan bare bare ne, wannan kanuri ne, wannan gashi da sauransu, wannan bafulatani ne, kai wannan bafulatani ne kaza, sai ga ana bambancin kabila tana shiga a cikin 'yan Nijar ba.
To kaga ai Madalla, yanzu kaga ai kai malam Sha'ibu, kaga in kai la'akari zuwan da malam shugaba President Bazoum yayi a ƙasar Tillabéri, na sauraron discours nashi da ya tattauna har dangance da wannan racisme.
Wannan bambanci na kabila.
Na kabila.
To kaga mu ga sanin tarihin mu Nijar, mu san ana da bambancin kabila.
Haka ne.
Racism ba mu da shi cikin Nijar.
Haka ne gaskiya.
Kenan ya kamata a ce mu zo su zo da makamansu, tun da kaga in ka kama yanki na Tasara, Tiliya, wannan waje na zo sama saman an ka fara samu na racism shi na son shi ya ƙarfi.
Gaskiya ne.
To ni shawara nake tura ga matasan al'umman da ke wannan yanki tsakanin Tilaberi, Tasara, su haɗa kanunsu su zan uwa ɗaya uba ɗaya, saboda mu Nijar da an ka samu ba a samu da wannan waɗa na ƙabilanci.
Babu shi wannan.
Tun taso mu Balarabe ya armi Ba'abzine.
Sosai.
Bazabarme ya armi Bahausa.
Sosai sosai.
Kanuri ya armi Tugu. Kenan mu mun riga mun zarɗai duk gaba ɗaya, ba mu da racism, cakuɗan da ake duk gaba ɗaya. Dan Allah da Annabi, wanga faɗa na ƙabilanci su aje mu da shi, su sai su yi musabaha kawo da gwamnati ya yi musu discours, su ji maganar gwamnati, dan saboda shi wajibi ne ka ji maganar na gaba gare ka.
Haka ne wannan.
Domin su shugabanni da kai madibi biyayya ta dole ta gare mu, saboda Allah subhanahu wataala ce bisa wannan matsayi, dole na mu musu biyayya.
Allah ya aza su ne Gaskiya ne.
Su ji discours kin da ba mai girma ba zan iya musu, su aje wannan kabilanci, mu ba mu sashi ba cikin Nijar.
Gaskiya ne.
Su yi musaba tsakanin juna da juna, a gaisa, a samu a zamna, don saboda ita ƙasa gar kai madibi ƙasa guda ce, al'umma ɗaya.
Gaskiya ne.
Dole mu mu haɗa kanunmu, wani kabilanci ba mu san shi ba.
Gaskiya ne.
Tun da yau in ka bincika gidanku, in babu Balaraba an armo ko ba Abzaniya ko ba Zabarma, sai ka samu gidan makwabcinka akwai.
Sosai.
To ka gani kenan an riga an zan ɗai.
An zama ɗai.
Madalla. Wannan kabilanci mu ba mu san shi ba Nijar. Dan Allah da Annabi, saƙon da muke tura ga al'umman da ke wannan yanki, abin da ya kama Tiliya, Tasara, Hashin Tabara da duk wannan yanki, mu mu san wannan kabilanci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Su haɗa kansu huri ɗaya, uwa ɗaya ne uba ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Gaskiya ne.
Madalla, saƙon da nake tura ga
To masha Allah, mun ji saƙonka Malam Suleiman. To wani irin shawarwari zaka aika ba matasan ƙasa ko kuma in ce shugabannin ƙasa baki ɗaya?
Masha Allah, to lalle shawaran da nake ba su zuwa ga matasan mu, shawara ta ga jeunesse mu na Niger, dan Allah da Annabi, jeunesse mu na Niger, ku duba ka gani cikin ƙasashe na Afirka gaba ɗaya, abin da ya kama wanda muke da frontier tsakanin mu da su, tun daga Burkina ta kama nan ga Alger, Libya, Nigeria, Chad, in kun ka bincika kun gani mu muna da karamci na haɗin kai.
Gaskiya ne.
An tsere mu wannan wuri, hatta da Nigeria. Yanzu ka diba gani makwabcin ƙasar ga tamu Nigeria.
Najeriya sosai.
Yanzu mutum ko 'yan sana'a ya aza ga baki ɗaya cikin unguwarsu, zaka zo ka isko sana'ar ta an ba karrama Ta ci gaba, ba shi ɗan lokaci ƙalilan sai ka zo ka isko mutumin nan ya kai miza inda baka tunani.
ta ci gaba. Mu a kamar Malam Bahaushe ne adda wannan abu.
Na'am.
Malam Bahaushe za ka ganin yanzu dan uwan shi Bahaushe ya to yayi wani abu na burgewa.
Na'am, to ba zai tsaya shi kalle shi.
Ba zai kalle shi ba.
Baya ba.
Amma in Bature ko wani ɗan cana can wani wanda ba yaren shi ba, bai san abin da yake faɗi ba, ya sai wani abu, to wallahi zai tsaya shi ɓata lokaci.
Zai tsaya To dan Allah da Annabi, wannan ba shine ake ce ma haɗin kai ba. Matasan mu, mu zan tsintsiya matsar ke ɗaya. Duk abin da mun ka san ya shahe jiha gudana, to mu al'umma na ƙasa gaba ɗaya mu hito mu nuna ɓacin ranmu. Shine ake ce ma haɗin kai. Sai su kuma shugabanni, saƙon da nake tura a gare su, dan Allah da Annabi, mai girma Bazoum, wannan saƙo ya kai zuwa a gare ka da makarrabanka. Wannan jihohi bi, abin da ya kama tun daga Tilaberi, Difa, wannan waje, dan Allah ya kamata a ba su tsaro, a ba su kariya. Domin wannan masa'ulanci wanda a saman kanka, wanda Allah na dora ka wannan wuri, ranar gobe kiyama sai ya tambaye ka wannan masa'ulanci da ya
Gaskiya ne, gaskiya ne, wallahi wannan haka.
Ka kula da lahiyar su da tsaron su. Wannan kayan alkawari ne tun da an karantsar da kai, aikin ka ne, wajibin ka na. Kenan ya kamata da Allah nan wannan iyaka tsakaninmu da Mali har a shigo cikin Tilaberi, wannan wuri da Allah a ba su tsaro.
Gaskiya.
A kai jami'an tsaro su kiyaye lahiyar su bayan Allah, tunda wasu suna nan da su koma bana ma noman da aka yi, wasu musulmi ma cikin gari Saboda babu kwanci hankali.
Ba su yi ba sosai. Ba kwanci ƙwarai.
Ka dibi Difa, bayan Allah da dama talakawa wanda da kogin nan na suka takama da shi. Sun dogara da wannan tabki na Chad. Wannan tabki namu wanda tsakanin mu da Chad, da shi ne suka taya su yi ma wasu su yi noman rani, wasu su kamo kifi su sai da cikin suke neman abin da suke ci.
Ciki ne, ciki ne sosai.
To in babu kwanciyar hankali, ya za a yi mutum ya ci abin da zai ci?
So bai yi gaskiya.
To saƙon shawarar nake tura gwamnatocin mu kenan, su kula, su san da akwai tsayuwa gobe, ranar gobe kiyama.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai kwanciyar kabari. Kai abin da za ka yi, saboda kai shugaba na gari, ka bar soyayyar ka a cikin zukatan talakanka, wanda ko babu ka ko kana lahira sai an tura maka addu'a ta isko ka a cikin kabarinka.
Wannan haka yake.
Madalla.
Gaskiya ne.
Shawarar da nake ba su kenan zuwa ga matasan mu, zuwa ga shugabannin mu gabaki da kuma ina fata Allah Ubangiji subhanahu wataala shi ƙara mana kwanciyar hankali da zama lafiya a cikin ƙasar mu. Allah shi ba mu albarka a cikin ƙasar mu.
Amin summa amin.
Na'am, saƙon da nake tura kenan.
Har yanzu sai wani ƙarin shawara za ka iya ba irin Matasa na namu wanda a ƙasar Saudiya, wanda a garin ƙasar Saudiya da kuma Ghana da sauransu, wanda in ka manta baka manta bidiyokin da mun kai a kwanan baya, wanda suka ɗauko nambobi, wanda suka ɗauki namba suka turo suna kira wai akwai wasu garuruwa wanda bata shahe su ba, wanda suke kiran bata shahe su ba. Wannan ai kuma sun yi ganin wannan ba kishi ne ba kenan, wanda bata shahe su ba, kamar kuma an ayi magana akan su.
Na'am. To kamar su waɗannan bayan Allah wanda ke ɗauko lamba ta wannan sharika ko in ce ta channel wannan, suna tura saƙonni, misali suna haɗin wai jihohi, garurukan da mun ka zana daga Na baya babu su To in ba su manta ba, da mafi da dama in suka yi tambaya, ana tambayar su a ce musu, to yankin ku akwai makarantun ne, akwai asibiti, akwai magani cikin asibitin ne?
Babu su daga ciki. Babu su daga cikin.
Sai ka zo ka isko sun ce Sai ka tambaye su misali, to tiya hatsi nawa ake sai da ta yankin ku?
babu. Sosai ma.
Sai ka ji sun ce tiya hatsi ma ta hitsa da wajen su bisa ga inda ake da kwanciyar hankali.
Ka gani?
To kaga kenan, da Allah da Annabi, wannan kira da muke, wannan ba shine ake ce ma haɗin kai ba. Mu kiran da muke musu, shawarar da muke tura musu, waɗannan matasa yan uwa namu da ke cikin wannan ƙasashe.
Ga ƙarancin ilimi.
Madalla.
Ga ƙarancin makarantu, ga ƙarancin abin gashi likitoci, ba likitoci, kuma ba kwanciyar hankali.
Masha Allah, waɗannan matasa nan masu aiki da wannan lamba suna ta tuntuɓuwa, suna gaya mutane su yi la'akari da cewa wannan ba shine a haɗin kai ba.
Gaskiya ne.
Haɗin kai ba wai sai ka ce kai sai in ka ga wai gidanka ya kama da hota sannan zaka sana ana matsala, ko sai unguwarka ta shiga wani yanayi na rashin babu tsaro, ko kuma babu makarantun ne cikin jihar ka lokacin da ka san da ana cikin matsala.
Lokacin da zaka sanya cikin matsala.
Ba shi ake ce ma haɗin kai ba. Haɗin kai kamata Na'am, haɗin kai kamata ya matasan musu lura wanda ke cikin ƙasashe waɗanda na dabiɗa wanda ke turo wannan gama gwanuka.
Kuma ka manta kenan da wancan.
In an ka ce haɗin kai, ya kamata a ce in dai aka ce jiha kaza ai mata kaza, al'umma na cikin ƙasa gaba ɗaya nuna bacin ransu.
Baki ɗaya, sosai, sosai.
Shi ne ake ce ma haɗin kai. Tun da suka yi la'akari yanzu misali tun daga ƙasashen Laraba, Urubba, ka duba gani Sha'ibu da suka ci gaba. Yanzu misalin cewa ko tura ga gashi bature guda aka kashe, za ka zo ka isko Turai da duka za su tashi gaba To amma mu ya Afirka, bayan Allah ga makashe mu aka yi, ba abin da ake babu wani hukunci za a ɗauka.
Su wannan haka yake, wannan katon. Ko mutum ko mutum 1000 an ka kashe wa wancan.
Babu wani hukuncin za a ɗauka. Amma bature in ka kashe mutum nashi guda, duk duniya sai ta jiya. Sai ya ka ƙorafi, kuma sai an biya biyan bawa Allah da aka kashe.
Gaskiya ne wannan.
Kuma in ka diba gani, mu musulmai muke, mun ma yi su daraja ta kowane fanni.
Ba ɗaya ne ba.
Amma sai ka zo ka isko yau musulmi ko a cikin sauran ƙasashen ga ya aka ce ba mutumin ga aka kashe shi, za ka zo ka isko ba wata niyya ta takara ta za a Misali ma ko an ba su a diyyar gare ta za su ba su.
Wannan haka yake, gaskiya ne. Sosai ma.
Ba za su yi wa da addini ya ce ai ba, ba za su kwatanta adalci sosai ba. To dan Allah nan matasan masu lura wanda ke cikin ƙasashen da ke tura ɗin ga magwanuka, sai aka ce ana haɗin kai, ba ruwanka da wai kai dan ba jiha ta na ba, dan ba ƙauye na na ba.
Kai aiki da ƙasar.
Kai aiki da ƙasar ka in dai kana kishin ƙasar.
Kai aiki da ɗan ƙasa ta ne wanda duk taɓa min ɗan ƙasa ta
Dole na ke ne aka ce yau misalince Madalla, in aka ce yau mutum na ɗan ƙauyen jiha Talabiyar misali, matsala ta same shi.
Yau ma zan Zan ɗauko maka ɗan ƙaramin misali da ƙasar nan ma da muke cikin ta.
Masha Allah.
Yanzu misali wani abu shi wani rikici shi haɗa kan ɗan ƙasar nan, haka kai ka duke shi, za ka ganin mutum 1000 sun zo sun kewaye ka.
Ka ma isa ka doke shi?
Wallahi.
Ba ka ma isa ka doke shi ba ma.
To amma in gare mu ne ko ba wai kai ba ɗan ƙasa ba, da kai to daga wata ƙasa ce, kai bature na, ya haɗa ka rikici da ɗan Nijar, za ka gama ana kallon kuma.
To duba gani. Babban ƙalubale ma na Sha'ibu ma a cikin ƙasar ta kama kai kana takama cikin sha ka kake, yanzu ya bature yanzu ka sai zaka ci isku yayi ka daraja.
Sosai ma.
Kare da za a bashi kai ba za a baka ita.
Sosai.
Ba ga sunan muna gani ba, tura su za na turan da ake tura nan ga cikin Afirka, ƙasar mu ta Nijar, su zo su yi muna wani abu da suka da suna sun zo su tallafa mana, sai ka zo ka isko abin baƙin ciki yau gwamnatocin mu sun za mu ga suna ke ta suna gada su.
In ka ce Gaskiya ne.
Babban baƙin ciki.
Gaskiya ne.
To da Allah da Allah matasan wanda ke cikin ƙasashe
Ai in ka ce Turawa ma ka kai nesa, Larabawa ma, wanda masu cikin Afirka suke, ko ba Larabawa ma wasu ga su duka baki ne, wata bakwawa za ka ganin mutum ya zo ya maka wani abu wanda kuma sai dai ba za a ɗauki mataki a kan shi.
Madalla. Ba za mu na mataki.
Gaskiya ne.
To da Allah da Allah matasan mu da ke cikin irin ƙasashe da wanda ke da gurɓataccen tunani, wannan su janye wannan gurɓataccen tunani. Idan an ce ana kishi, ana haɗin kai, ya kamata a ce ɗan jihar Tawa misali aka yi mai abuka musu abu kaza, ɗan jihohin Tawa, ƙasa ta duk gaba ki ɗaya kamata a tashi gaba da a nuna ɓacin rai.
Gaskiya ne.
Shi ne ake ce ma haɗin kai.
Gaskiya ne.
Saƙon da nake tura gare su kenan.
Gaskiya ne kam. To masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, mun ɗauko da muhawara ta yi daɗi, kuma gashi lokacin ya zo cin hararar mu, lokaci ya ƙare mana kenan, sai ka yi sallama da masu kallon mu da saurare kenan.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka za mu kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako kenan, sai ku tarbe mu a wani mako mai zuwa. A madadin abokan aiki na suka tallafa min muka gabatar da wannan shiri ne, Sha'ayu Muhammad ke ce da kuma assalama, mu huta lafiya.